Bismillahirrahmanirrahim. Ina tare da Murtala Gamji, wato shugaban matasa wanda ya taɓa riƙe ƙungiyar matasa ta Najeriya gaba ɗaya, yanzu kuma ya zama madugu uban tafiya na ɗaya daga manya-manyan ƙungiyoyin matasa, wanda in ba manta ba shi ya kira ga lalle matasa, musamman 'yan arewa, kar su fita zanga-zangar da aka yi a watan Agusta da ta gabata. Murtala, na ganka a dame, me kake son faɗa ne?
A yanzu hali da nake ciki, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda na gani jiya a Channel TV ya sa ni na yi kuka, kuma na abin ya hana ni bacci. Don wa'innan ba zan ce ƙanni ba ne, ‘ya'ya ne. Kuma abin da ma ya daɗa tasar min da hankali jiya ɗin, yaran hali da muka gansu a ciki. Muna kallo ni da ɗana na cikina, mate nashi ne. Don yara 'yan shekara 12 ne, 13, wanda aka yi amfani da su domin rashin ilimi da rashin rayuwa mai kyau da talauci, aka yi amfani aka ba su tutan da ba su san ko tutan siyasa ne ko na wani kamfani ne ko na wani ƙasa ne, ba su sani ba. Don yaran nan kana ganin su ka san irin hali da suke ciki ba hali mai kyau ba ne. So abin gaskiya ya tasar mana da hankali. Ba mu ji daɗi ba, kuma police ba su burge mu ba, kuma ba su taɓa burge mu ba. Mun san yaran sun yi laifi. Kaman da law ta ce, jahilci baya hana a sa a kama mai laifi da laifinsa a turanci. So mun san yaran sun yi laifi, kuma mun kira su mun ce kar su fita. Mun kira iyaye an ce kar a fita lokacin wannan abun. Amma mu abin da ya ɓata mana zuciya shine, shin IG na police nan, idan wannan yaran 'ya'yan shi ne, haka zai musu hukunci? Irin wannan hukunci za musu? A bar ƙananan yara haka kwana 80, 90 days, son ɗaya ake ba su abinci, har haka ƙarinsu ana ƙirgawa, har wani ya zo ina suma a ciki. Suman ma aka ce ba wajen ba ne kaɗai, moto ma da aka ɗauko su akwai da yawa da suka suma a ciki. So gaskiya wannan abin gaskiya mu ya abun nan mana. Ba za mu taɓa yafe ma IG na police ba. Domin na ɗaya, shi a manufansa, tunaninsa suna so su burge gwamnati. A wajen burgewa ɗin sai suka haɗa burgewa ɗin a cikin ruwan kwatami da ruwan gudawa suka watsa ma gwamnati ɗin.
Wato ma'ana yadda suka riƙe yaran nan na tsawon lokaci.
Inda suka riƙe yaran na tsawon lokaci, kuma da irin walakanci da aka ma yaran. Yes, yaran a aje masu laifi ne. Shin haka suke ma Nnamdi Kanu? Nnamdi Kanu ina zuwa kullum kotu da kaya a jikinsa, wanda ma ya ɗaga tutan kuma ya sa aka kashe ɗin. Ya fito da makami kuma ya faɗa ya ce Najeriya zoo ne, ƙasan dabbobi ne. So me ake ma dabba in kaga dabba ka kashe? Amma muna ga inda yake fitowa. Me yasa da zuwa ma 'ya'yan cikin mu haka? Mun ce mun yi laifi tunda ba su ji maganan mu ba, mun yarda yaran sun yi laifi. Kuma wannan abin shugaban ƙasa bai sani ba, mai ba ma shugaban ƙasa shawara bai san halin da suke ciki ba. So wannan abin ba mu ji daɗin ta ba.
Wato Murtala Gamji, kai kana tunanin 'yan sanda ne kawai suka yi wannan al'amari
A wannan shirme ne na 'yan sanda. Shirme ne na 'yan sanda. Kuma muna kira ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ya authorizing Attorney General of the Federation a ɗau babban mataki akan wannan abun. Mun yi bincike, irin wayannan yaran da yawa sun fi 100 suna Kano, waɗansu suna Suleja, wa'innan na Kuje ne tukun, waɗansu na Kaduna.
O wani rukuni ne kawai a ciki aka kawo?
Eh, yaranmu ne ƙanana. Wa'innan wanda aka kawo sunan, muna kira daga gwamnati, shawara muke bata.
Wato Murtala, kana so ka ce akwai wasu yara ma masu shan wahala irin yadda aka ga waɗannan yaran da ba gani ba?
Akwai su a Kano, akwai a Zaria, Kaduna kenan, akwai kuma a Niger, Suleja.
So muna kira, mun ce yaran sun yi laifi, ba mu ce ba su yi laifi ba, amma ba irin wannan approach din ya kamata a zo su a walakance kamar dabbobi. Komai dai na ɗan arewa sai a walakanta shi. Komai, komai na ɗan arewa sai a walakanta shi. Su idan suka yi nasu da yi treating nasu daban, namu kuma irin wannan. Mun ga inda ake da Nnamdi Kanu da wannan ɗan tawayen su Sunday wane ne nasu, Obu ne ko wane?
Sunday Igboho.
Obo bo shi ina ta yawon shi muna gani, wanda ya ce bai yadda da Nigerian din ba, jirgi ake bashi yake ta yawo. Amma mu yaran mu sun yi laifi, an zo an walakanta su, an abun nan nasu wai miliyan 10. Wannan yaron baban shi ma yana taɓa ganin miliyan 10. Barayi wanda suka kashe ƙasa ana belin su 100,000, 50,000, wayannan dace a ce wai miliyan 10. Muna kira ga alkalin kotun nan ya revising wannan case din. Muna kiran Attorney General, shugaban ƙasa Ahmed Tinubu da mai gidanmu Kashin Shatima, da shi mai girma mai ba ma shugaban ƙasa shawara, Malam Ahmed Nuhu Ribadu, su kira su authorizing Attorney General ya kira ya ɗauka wannan case din. Wa'innan yaran mu talauci ne da jahilci, a ja musu kunni, a kira iyayensu, a kai su makaranta, a biya musu makaranta, so da kar mu sake samun wannan abun. Kuma muna kira ga iyaye, irin wannan abun a barbarin yara kawai a baje. Gaskiya jiya ba mu yi bacci ba, kuma ba mu ji daɗin wannan abun ba. Babu wani maluki da zai ce ya ji daɗin wannan abun. Shin ni tambaya da nake yi, shi IG na police, idan wayannan 'ya'yan cikin shi ne, ko karan yi zagi, ko kanwar wata nashi suka kashe, haka zai musu? Muna kira a kore shi.
Gaba ɗaya?
A kore shi. Tsufa, shekaru na damun shi. A kore shi, don an kawo shi domin kabilanci. Bacci kawai ke ta ya office, baya wani action. In ba sojoji da SSS ba, me police din suke yi? A kore shi. So mu kira da muke yi kenan. Wannan abin shugaban kasa bai sani ba, mataimakin shi bai sani ba, mai ba ma shugaban kasa shawara ta gefen tsaro bai sani ba. Domin batun tsaro kan a Najeriya ana ƙoƙari. Yes, batun tsaro kam kowa ya sani. Office na NSA, mai ba ma shugaban kasa shawara, ina ba da shawara kuma ina kula da harka da sojoji suke yi. Sojoji da SSS suna ƙoƙari a ƙasar nan.
Amma Murtala, da yake lokacin da aka zo yin zanga-zangar nan ka fito ka yi gargaɗin kar a fito a yi, to watakila za mu yi tsammanin za ka ci ba ga irin ta ba, yanzu gashi an kama yara suna ta shiga wani hali.
Ai mun faɗa, mun hango irin wannan. Wannan ma wanda muka gani kenan. Da yawa a cikin mutane wanda da yawa mutane da suka yi asara. Ai irin wayannan ƙananan yaran ne ake amfani, suke ba su san darajan kasuwancin mutane ba, suke ƙananan yara irin wayannan da aka kama, da su ake amfani. Sai in ba son ka tura su gidajen ka su je su kona, a tura ka pharmacy su je su kona, a tura ka factory mutane, kamar da su aka tu irin su suka shiga Rufaidah Yogurt a Kano suka rusa, suka kokona. Irin wayannan ƙananan yaran ne. Mu ba mu ce yaran ba su yi laifi ba, sun yi laifi, amma irin approach da police suka yi ba su nuna professionalism a wajen ba. So ba mu ji daɗin wannan abun ba. Dama mun kira, mun san kuma irin wannan abun zai faru, don mun san mu arewa muna da 'yan bakin ciki a cikin mu, 'yan arewan, a cikin malamai, a cikin fastoci, a cikin 'yan siyasa. Muna kira da 'yan arewa, don Allah, da maza da mata, mu zo mu haɗu mu ci gaba da son junanmu. In ba ka ba, gaskiya mu mun shiga wani irin hali. So kira da za mu ma gwamnati kenan, wayannan yaran a san inda za yi.
Wato dai ma na ji za a dawo shari'a ranar 27 ga watan 1 na baɗi ma.
Ni kafin wannan ma, wayannan yara ƙanana a aje su a wajen. Ana sake, gwamnati ta sani fa, tana sake building waɗansu yara ne psycho nasu, su zo su sake zama, ana cire musu tsoro ne. Nan da sati ɗaya a cire su a wajen nan. Mu ba mu yadda da wani wai wai ba. Muna kira ga gwamnati a cire su. In ba ka ba, wa'innan yaran da building nasu, a cire musu tsoro, su da zo su zama mana waɗansu matsala kuma nan gaba. So.
Mu ba mu yarda wai sai nan da wani shekara mai zuwa ko wani wannan lokaci ya yi nisa. Don Allah muna roƙon su da idon rahama, muna roƙon wanga gwamnati ɗin a bar mu da hali da muke ciki yanzu. Yawwa, hali na da na tsoro da sauransu da yunwa da sauransu da ake ciki, mu ji da shi.
Amma Murtala, na ga mutanen arewa da yawa sun sa abun sun nuna damuwa ainun, kamar wariya ake nuna a yankin su.
Eh, domin hali da aka shiga ne ai, da irin walakanci da ake mana. Dole ne ai, ba dan arewa ba, duk wani maluki ai, ko dabba ne ka aje ta gidanka baka bata abinci, wallahi sai Allah ya kama ka, balantana dan adam. So dole ne mu ce ana mana wariya. Me yasa namu in ya zo sai a yi shi daban, na waɗansu ya zo kuma a yi shi daban? Shin tambaya, eh, mu sa yaran nan 'yan ta'adda ne, mu sa yaran nan sun abin da ake kira treason, cewa suna so su yi juyin mulki ko me. Eh, shin yaran nan haka ake treating Nnamdi Kanu? Haka ake treating wannan dan bai rabe na Abo Sunday Abo ne ko wane ne sunan shi ne?
Eh, Igboho.
Eh, Igboho kowa ba na son dinga riƙe sunan su ma. Haka ake musu. So mu kira da muke yi kawai, aijin nan bai cancanta ba, tsufa ya kama shi, a cire shi. Yawwa, kuma muna masu jami'an tsaro ta gefen farin masu farin kaya SSS, muna gode musu. Sojoji muna gode musu. Polisawan mu kuma ya kamata a ƙara equipping nasu, a ba su proper human orientation, kamar da suke ce "police is your friend" na, kar su juya shi zama "police is your enemy". Domin kwanaki mun ga sun je sun daddake wani dan civil defense, kuma sun je sun daddake shugaban Peace Corps. So irin wannan abin da police suke ba ma so, suna ɓata ma wannan gwamnati suna. Su barta ta ji da nauyi da yake kai, ayyuka da nauyi da yake kansu wanda suke so su gyara. Su police a nasu wauta din wai suna so su yi gyara ne, ba su san kashi da tabo suka watsa ma gwamnatin ba.
Yanzu Murtala, kai kana gwamnati ta damu da wannan abin da ya faru?
A da ta damu ai. Jiya ana cikin magana sai shi Attorney General of the Federation ya ce zai sa baki a cikin wannan case din. Kuma sha Allahu ai masu jin magana ne su 'yan gwamnati din. Tinubun zai ji, vice president zai yi, kuma shi ma mai ba ma shugaban ƙasa Malam Nuhu, ai shi ma ɗan hasali ne kuma mai tausayi ne. Ta su sa baki su ja ma yaran kunni kuma su san abin da za yi, ƙasanmu ta zauna lafiya, ko ina kowane harka tafi. Wannan tsadan rayuwa a san inda za yi a fito da mu.
Shikenan, Murtala Garba Gamji, mun gode ƙwarai da gaske.
Ya saka da alheri.